Ware ƙungiya, wannan iwari izagi wannan, wannan iwari izagi wannan, ka fi ganin kima arni akan musulmi dan uwanka, to kan ma kai addu'a zaman lafiya. Addini ya rabu burjik gida gida. Duk wanda ya ga kasuwa ba ciniki sai ya kafa dan gemu, ya kafa dan masallaci, wa da matasa a haddasa fitina. Amma da za mu tankule waje ɗaya, idan arni ya tunkari musulmi, Allah ya tsine man albarka. To mu musulmin ga gaba muke a junanmu. Wani ya wani shazaliya, wani kwantiya, wani jandallashi, wani Allah bamu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani kadiyana, wani Kala Kato, wani sallar tsaf, wani Allah bamu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shi'a, wani masalan baraza, wani izalar Saddam, wani Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanan Kaduna, wani ta Albanan Zaria, wani ta Gero, wani Kanda Harijiyar Lemo, wani Pakistan Tudun Murtala, wani sasan gidan mai raƙumi, wani sabari mun kebe, wani Kabiru Gombe, wani Sabba daga cikin. Muna lafiya ta yaya? Ta wace hanya ta yaya? Duk abin da annabi ya faɗa na ƙarshen alkiyama ya kaga an zo. Duk duniya akwai kama annabi. To annabi ta yi la ta goma sa'a. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga an mai da Qur'ani tubalin toka. Yanzu ka ɗauko tallan allo na abinci ma sai an taimaka ma. Ka ɗauko tallan allo ka shigo ‘yan kaba. Wai. Ka dinga jama'a ga allo sunan Allah ɗari ba ɗaya, naira 20 20, ƙawa'idi na gyaran sallah naira 30, a halari mutala biyu, a fanshi Ƙur'ani ido 60 700 700. Wallahi sai an taimake ka da na abinci. Amma da za ka buɗe salula layi bakwai, a ce kwakwalwata tana ɗaukar kiɗa 2000, wallahi sai ka ɗaya. Kaɗa kaɗa zai cika duniya malam saboda annabi Muhammadu. To Allah ya ji kan mahaifa. Kaɗa kaɗe maganin sauro wannan ba za a sai da shi ba sai an mai kiɗa. Duk ran da kaɗe kaɗe ya cika duniya, a mota kiɗa, a gida kiɗa, a duk inda ka sani kiɗa, to daga ranar alkiyama ta kusa. Duk wanda ka ga ya mutu ya samu aljanna, wallahi sai dai rahama Allah. To me muke wa Allah dai? Sallar da muke kotan kurciya cikin cikin ba salamu alaikum. To yanzu wannan mai tambaya akan sallah ma kunya za a ji. Yanzu kamar mutumin da ya kasa kai Fatiha ya haura shekara 60, ai ka ga wannan ya wuce gatari sai dai diga. Ka haura shekara 60 amma baka iya karanta Fatiha ba, ai ka ga ba mutum ai. To irinsu irinsu a Abuja suna tsera. Dan yanzu wani ko da ɗan gariyo ka rasa shi, wallahi ba zai iya kai sabu ba. Katon jahili ne. Abin da ya sani kawai ya je ga yan tsaki, dama mahaukaci ne. Ya je ya kalli yan tsaki, algafa ta mala, a tafi Amerika, Ingila, China, Thailand, Gabon, a je a cika ruwan turawa, a shagiya, a hole, aikin su kenan. Amma talaka in zai mutu, idan talaka 1000 zai mutu, ba ruwan. To talaka, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin annabi Muhammadu, zikiri, salatin manzon Allah. Amma a ce talaka ya mutu ya tafi wuta, me kace? Taki wannan ya fi ƙarfin talaka. Mutum 10 za a ba buhun taki, mutum 30 buhu uku, wanda bai san garma ba a ba shi rabin tirela. Kuma mu ma talakawan da yake tsinannu ne a cikin mu za a ba wani 20,000 ya tafi kowane gauta ne ado maza ban dafa kere dan majalisa ya ba da taki, mutanen kanwa garkiya taro ba baya madi da dan sare da tsangayen mato da na huce da gidan luri da an raba taki, wasu ma a kwari suke raba takin a kwarin. Kuma ni inda duniya take burge ni, sai ka tara ka tara, wata ran sai a ce gobe a duba uku. To ai yanzu ana san ana haka gabarin wani. Yanda muka yi ido huɗu da wani ana, wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai ranar kiyama. Idan Allah ya ga dama sai ya baka kuɗin ka mutu ma baka ci kuɗin ba. Kai ne Amerika, Ingila, China, Thailand, Gabon. Jiragen sama, kuɗi a banki, kuɗi a Suzuna, a dangwali yawa, a tasa, yama yama. Idan Allah ya so ka wahala, kayan ɗin da ka sa a ban ɗaki saboda wanka, da ka taka su duk ba haka suke ba. Wallahi haka ne ƙaryansu, daga ciwon suga sai faralayas sai Da an ɗauki sai asibitin ku Alhaji ya faɗi. Ana zuwa za a ɗora ka a na'ura, likita sai ya ɗan zanzaba ya ce to Alhaji ka samu matsalar farala, za ka warware. Sai dai dole ka kiyaye wajen cin abinci, kar ka dinga cin kaza. Banda zaƙi, banda maiƙo, duk abu mai sanyi kar ka sha, kaga ya ƙara ba. Kana da kuɗi an ce kar ka ci kaza, banda zaƙi, banda maiƙo. To in likita ya so ya wulaƙanta mai kuɗi, ta zai dinga cin zogale ya fi kaza, a gidan uwarka zogale ya fi kaza. A raka da wani shege a rediyo wai zai faɗa falala zogale, ba abin da zogale yake banda maganin yunwa. Ai rabu da shi daɗin zogale in ya ci kuɗi ya taraf-taraf, in kaɗe bai kai na sai kai ta shan ruwa, iya amfaninsa kenan. Sannan annabi ya ce idan alkiyama ta gabato abin ya ƙure abu ya da saban Allah zai ya duhun dawa zana, duhun gero zana, rumfunan kasuwa zana, asibiti zana, ofis zana, matan aure zana, zawarawa zana, karuwai zana, yan mata zana. Yau zana ta zama ƙauyenci, mace ke neman mace, namiji ke nema namiji. Sai damana ta yi mashari gona mazara Allah da muga tsinan. Allah ya hana shan giya man sha, kai dai na jan wayan nan. Allah ya hana zana manya, Allah ya hana caca, manya caca. To makiyaye Allah. Saboda mulkin Ubangiji shi ya sa ya sawa kansa na hannu. Kai ka ce, ni fa tun yana yaro na san Allah ba mutum ba ne, da aka ce baya bacci, na ce kai ba mutum ba ne amma. Ubangiji malaye ne na tsorata da lamarin Allah. Tun akan mutuwar 'Yar'adua, wallahi da mu aka je jana'iza, mu ne shiga farko, irin yudin nan muka yi ga, amma da aka sa giyar, sarki ma da ya sha aka yi fita daga shi da dogaran. Yanda ka san a nan aka halarci barikin soja. Da Allah ya soya wa 'yan Najeriya wa'azi ya nuna ma kuɗinka aikin banza ne. Sai Allah ya jarabci shugaban ƙasa 'Yar'adua da rashin lafiya. Kai kake yayi Allah. Duk asibitin da yake Najeriya sai da ya koma ƙarƙashin 'Yar'adua, sojan sama, sojan ƙasa, sojan ruwa, hatta 'yan kaba a ƙarƙashin mulkin sa take lokacin. Da Allah ya so ya jarabce shi sai ya dora masa rashin lafiya so 11 ana zuwa Indiya a dawo bai warke ba. An yi maga kai in ana kasa lafiya tiriliyan tiriliyan, a ce jama'a sai lafiya tiriliyan tiriliyan, ga lafiya tiriliyan tiriliyan jama'a. To daga nan ko a birnin sun take sai an je an siyo, amma take samuwa. A nan jihar Kano aka yi mutum a gidan gwamnati, aka ce to tun da musulmi ne 'Yar'adua namu ne, naka sai naka, Allah gafata mara. Yace a tafi da shi Saudiya a je a yi addu'a ko zai warware. Sai aka tafi da shi ɗakin Ka'aba 'Yar'adua, aka kewaya da shi ana labbaik Allahumma labbaik, Allah ya cutar da dadu. To ina ruwan Allah? Yana magana ma yayi ta ɗauki, aka ce maza a dawo. Da Azra'ili izo Najeriya ai kaga ba wanda ya nuna mai Abuja. Siyar ya zagayen shugaban ƙasa 'Yar'adua. To ban tsinke da lamarin duniya ba lokacin da muka je jana'izar sa, wallahi malam haka aka ɗau tutar Najeriya aka baza akan gawa aka busa begina. Waso da ƙara aka yi fare. Aka caccuɓo gawarsa aka doso da shi inda za a sa shi a kabari. Wannan janar ɗin soja yana gaba, baka ya saka mai kallo biyu ba, janar ne a soja. In ya muri yana zuwa za ya leƙa ya ga kabari ya ce ah na wai aka ce irin wannan mai ya ga uwa da ya. Ya san shi ke gari ne sun saba kabari kawai irin shirin kabarin nan a sa mutum yan kuɗi kan ya samu aiki a lahira da kuɗin da zai kama haya. Na san shi ke dari shi ba waye. Wallahi mala ileka iga uwa iga ya. To ai mu kaga duk girman tumbin mutum ɗani da yana nan ko za a dinga tura tumbin da falanka wallahi ɗani da yana. To ka ce ai Allah ya fi ƙarfin ka saboda mulkin Allah sai ya sa wa kansa na hannu. Allah ɗaya ne amma sai ya ce wa kansa na hannu. Kaga dalili. A warware. Abin da ya sa Allah ya sa wa kansa na hannu, mala'ika Azra'ilu mai ɗaukar rai guda nawa ne? To idan Allah ya so ya gwada ya fi ƙarfin ka sai mota ta yi hatsari ta kashe mutum 12.
A Legas a mutu, a Maiduguri a mutu, a Yola a mutu, a Sokoto a mutu, Amerika a mutu, Ingila a mutu, China a mutu. To ya mala'ikan yi? Da ya ɗauki ran mutum 10 a hatsari nan yi nan. Ita ce na hannun ai. Da ka fiye bincike sai ka halaka. Saboda mulkin Allah sai ya sa wa kansa Ar-Rahman, ya ba kowa duk iskancin da ya sai an fara musu ruwa. A yi ta ruwa ba sa noma, nan sai mun haɗa da salatar annaba kankana ta yi. Tun masallatan mu, to ina ruwan Allah. Ka yi sallah a zuhur da asar magaraba isha'i asuba, ka kai azaman Ramadana, ka wuni kana zikiri, amma ko can baka da shi ko ɗan jagari. Amma sai ga in ya murya kwamfure ta miliyan 9 yana kwana kwana ga falo ga dole turos ya ba mai gida bam yana shan raba ya ka gilan nan. Wanda kake wa zikiri shi ya hana ka jagari ya ba arne jin. Me yasa ya haka? Dan ya jaraba ka. Yana daga arrahmaniya Allah, kana alarama mahaddacin Qur'ani ka dinga barka tilawa kana zabga wa kunna na ana kan asuba ka sauka ba na koko. Ka aika a karɓo ma a ce baka biya na jiya ba. A rama ne mai taurin bashi mai rubutun Qur'ani. Yana daga arrahmaniya Allah, ka ɗauki Qur'ani izihi 60 ka rataya a kafaɗa, ka je tashar yan kaba za ka Hadeja. A rama Hadeja ne, Hadeja ne. Ka zo da Qur'ani da rawani ka ce Hadeja ne, amma an samu akasi 300 garam. Tsakanin motar da ofishin yuniya sai a yi samu ba. A yi ta mitin a kanka a tsugunna a nan a yi 300 gari. Kai in ta kure wani sai ya zagayo shi kai larama. An yi shawara da daga ta sai ka hau kudu. Da kai da Qur'ani a kudu za ku je har haɗe. Amma da Allah zai kawo wata karuwa kina ki matar gangan sai ta zagi uban direban ma sai ke sabo. Har yanzu ba kai lodi ba, ya ce yayi mutu ne ya ta hau gaba ko sisi ba za ta biya ba. Ga ka da Qur'ani amma lodi. Da Allah zai ga dama sai an ɗau hanyar haɗe da ana falla wuta, mota ta faɗi mai Qur'ani ya kakkarye a tsinto takardun da ƙyar. Amma ga karuwa tana cin cingan a kwarin kunya. Ko ɗaurin ɗan kwalan ta bai canza ba saboda jinkirin Allah. Duk mai mulkin da aka ce baya bacci ya fi ƙarfin mu. Annabi Musa ne fa ya tambaya Allah, baba. Ya ce wai Allah tun ba sama tun ba ƙasa tun ba gabar ba yamma tun ba kudu ba arewa tun ba gadan al'arshi tun ba shiru ba motsi ba ji. Wai da Allah kana ina? Allah ya ce Musa kenan ai ba da ni ne da na sa mata da tun ba da ina. Ba da shi ne da ya sa mata da. Ehe, in ka ce Allah fari ne shi ya fari, in ka ce baki ne shi ya baki. Idan ka ce wai da Allah yana ina, tun kan haifi uban mai sabulu a duniya, balabila take da fari. Kuma duk kafircin da muke Allah ramma wallahi da akai kafirai. Ka duba daka ya nusa. Ai kuna da tarihin daka ya nusa ko? Eh? To a lokacin sa duk duniya mutum bakwai ne mutum. Kai kalmar shahada lokacin daka ya nusa? Ai kai kuma shi kenan sai wanda. Wallahi yanka ka zai. Mutum bakwan nan almajirai sun san su. Duk wanda ya karanta suratul kahf, to a cikin suratul kahf za ka ga labarin wasu samari yan Ashabul Kahf. To lokacin wasu malaman suka ce su biyu ne samarin karansa na uku. Wasu malaman suka ce a'a su uku ne karansa na huɗu. Wasu malaman suka ce a'a samarin su huɗu ne karansa na biyar. Manyan malamai suka ce a'a samarin su shida ne da karansa na bakwai. To ba su ba karen ma dan aljanna ne. A yi gidan da kare yake annabi baya nan, wa ya gaya ma? A karatu ka gani? Allah ya kara wa kare lafiya. Duk wanda ya daka ma kare ka daka. To ya ba kai da karen Ashabul Kahfi? Ya ba kai da karen da yake jiran kwamin annabi no? In baka san abu ba tambaya ai. Ai mai shan taba ba a gaisa da shi ba a bai shi sallah ni uwarka. In duk taba Kano ka shanye wanda ya karya ya fi ka lafi. In ka guji manya-manyan zinakai kanana sai a kankare ku. Hey, ba ka cin ta kashi, ba ka zana, alaga ta mala, ba ka shan giya.
To ƴan ƙananan irin su shan taba, wannan sai a kankare ba, in ba da tuba ba duk duniya ba ɗan aljanna. Na taɓa ganin kisar wani mutum. Kai a rabu da ku. Malam baba, bari ba ku kisar wani bawan Allah, ka gan shi. Shekararsa 400 a tsibirin teku ina bauta wa Allah. Kullum za a fito mai da ruma. Ya ci ruman ya sha ruwan teku. To ruwan teku ka san gishiri ne, sai aka mai da shi ruwan daɗi. Kullum ina sha ina bauta wa Allah sai da ya shekarar 400. To da Allah ya karɓi ransa, sai Allah ya ce a kai ransa aljanna bi rahamati da rahamata. Ya ce da aiki na dai. Ai na ɗan tabuka. Shekara 400 ina bauta a ce in tabbata rahama a kai da aiki, ai na ɗan tabuka. Sai Allah ya ce to a dawo da shi. A auna aikin nasa na shekara 400, a kuma auna ni'imar da ita ta Allah. Da aka ɗauko aikin na ka san ni'imomin da Allah yi wa ɗan adam a duniya ba za mu iya ƙididdige su ba. Misali yanzu ka ɗauki takarda da biro ka zauna tun safe sai ka dinga rubutawa Allah ya min ido, sai ya ƙwaya a cikin ida, sai ya min ƙafa, sai ya ƴan yatsu, sai ya min cibiya, sai yana jin ƙanshi, ina ka dinga rubuta ni'imomin da Allah yi ma, wallahi ba za ka iya iya ba. Kai ka san in banda Allah ya ɗaga darajar mutum ba kai saka da jaki ba. Idan ka idan jaki a jeji wa in an ce ka tunkari jaki, wallahi wallahi ka san ba zai tafi ba. Shekara nawa muna dukan jakuna. Ai kaga Allah ne ya sallada mana su, yanzu da Allah zai ga dama sai ka hau kan jakin kuna tsakiya tafiya a dawa ka dake shi ya ki tafiya. Ya ɗaga kai ya ce malam sako na fuskanci baka da mutunci, wallahi gudu za. Kayan za ka ji dawa tana ƙara kana haɗa kunya kana ƙetarewa. To ba ka ga Allah ya mutum ni'ima. Wani isa rigar 10,000, wani ta 5,000, amma ka duba tun girman rago ko gajeren wando ko tiri kwata baya sa. Ya fi ka ƙarfi, ya fi ka lafiya, ya fi ka rashin mutunci. Allah ya ji kan mahaifa. Kaya za ka jinjina ka ce kai kayan nan sun yi nauyi, sai ka kamo jaki. Kan jaki ina ciwo baka sani ba, cikinsa ina ciwo zazzaɓi ne a jikinsa, ya tashi da ya kasala, kai dai kawai ita ne. Ka ɗauko akumari ka ɗora wa jakin, ka samo igiya ka ɗame cikin jakin, ko cikin zai bule ba zai ce ya isa ba, sai iya inda ka ga dama za ka tsaya. Ka hau jakin ka dinga dukansa, wai ya ƙi yin sauri, kai kuma ka ƙi yin sallah. Sai Allah ya ce to a dawo da shi, a auna aikin nasa na shekara 400, a kuma auna ni'imar da ishi ta Ubangiji. Allah ya ji kan mahaifa mai sadaka. Wallahi da aka ɗauko aikin nasa na shekara 400 aka ɗora a kan sikelin, sai aka ɗauko ni'imar gani. Ba fa ni'imar tafiya ba. Ni'imar gani aka ɗauko aka ɗora a sikelin, sai ga ni'imar gani ta kewaye aikin nasa na shekara 400. Allah ya ce ina aikin naka? Ko ta da wuta mala'iku suka ɗauke shi ya dinga bi rahamati da rahamaka Allah. Allah ya ce ku cika shi in tambaye shi. Wa ya halice ka? Ya ce Allah kai. To me kai min? Ya ce rahamaka. Ruman daga shekara sai shekara yake fitowa, akwai ranarsa akwai kakansa. Kai kullum sai na fito da shi kaji. Wa iman haka? Ya ce Allah kai ne. To me kai min? Ya ce rahamaka. Ruwan teku gishiri ne. Allah ya ji kama ya ba amma na mai da shi ruwan daɗi kullum kake buɗa. Wa iman haka? Ya ce Allah kai ne. To me kai min? Ya ce rahama. Allah ya ce to tafi aljanna bi rahamati da rahamata da rahamaka Allah. Eh maza ishi. To ina aikin nan ba kowa zagin kowa yake a Najeriya. Almajiri. Na'am. Na'am. To ai an ce alqibatu ashad min az-zina. Yi da mutum ya fi zina alhaki. Ai mutane ba za su fahimta ba. Duk yaro ya tsuguna saboda Annabi Muhammadu. To ashe kaga alarama lokacin da ya lusa duk duniya mutum bakwai ne musulmi. Shi ko Shaddad ibn Adu Allah ya tsine masa albarka ka ga shi. Allah ya ce ban taba halitta wadda ta kai adawa girma ba.
Adawa Allah ya musu girma. Ka gan su da fata giwa suke guga, da giginya suke sakatan haƙori. Idan za a yi wa ba'ade aski, jikokinsa dai ɗan taro kamar su 80 izuba su aka sai ta aski yana harkarsa. Wallahi ba'ade daga nan ya ce na tafi Katsina a misali, to sai ya je kamar Bici ko ɗan Zabuwa, kana hango tudun duwawansa. Amma da suka ce sun fi Allah ƙarfi, Allah ya ce a ni ba'ade yana tsaye a haka, idan iska ce sama da ba'ade, yanda ka san ka samu ɗanyen kwai ka wulla ki sama ya faɗo kan kwalta, ya kwan zai. To in ba dan Alƙur'ani ba, ko labarin 'ya'yan awakin ba za a ji ba. Duk kafircin da muke yi to yanzu ina kafirai? Duk duniya akwai kamar annabi? To annabi ya taɓa wa'azi a Ɗa'ifa dan ya sana uwa, kaga yanda wani kafirin, inna lillahi. Da kafirin ya ɗauki dutse ya tunkuɗa ashar, ya tunkuɗa ashar, ya jefa manzon Allah. Wallahi sai da haƙorin annabi ya kari, jini itin ga zaba. Allah ya turo mala'ika Jibrilu, ya ce ku je ku tambayi manzon Allah, yana so a yi tsawa kafiran su narke duk su hallaka. Annabi sai ya ce Allahu Allahu ya hadi qaumi fa nawla alamuna, Allah ka shirye su. Ni yauhe za ka taba nan sai Allah ya shirye. Ni a shiryar nake, duk da hakan take ba. Duhu yana dukan duhu. Taron ran ne da kwaf, duk abin da kuke muna yi. Wallahi in ba da tuba ba a duniya ba dan aljanna. Ai mu ba mu da haƙuri, yanzu baka ga ina wa'azin Amurka mai yan mata ba, aka turo yan malama. Wani mai shayi sai ya mai kwanansa ya kare yau. Mai wa'azin. Ala gafata mala, wani ya bugo ya ce malam Bargon na cewa. Na ce ai ko zan yi ɗaya, ai ni haka Allah i wani. Baka ga wani lokacin har wani ɗan hayaki nake ba saboda ya san Allah Allah nake wani yi magana ira su. Alhaji Abubakar jikan mala. Eh, kwikwiyan kura kashe ka alhaki barin ka ta kai. A zuciyarka an ka ji baka so na sai ka daɗe baka samu kuɗi ba. Yau za ka yi ƙaramar sallah. Gara ma ka so ni. Kuma ni duk mitin nan da za a akan a hana wa'azi sai a gani ɗan garin. In an buga an yanzu ko nan masallacin Dakata, wallahi haka suka dinga kama masu wa'azi, aka haɗa da kwamitin masallaci. Tun mai wa'azin da ido sai a kama shi, ala gafata mala. Amma da aka zo mitin a kansal a gaban mai martaba sai aka ware iya ɗan gari, na ce to ni ma ɗan garin na daina. A ware iya mu ƴan gari a ce sai mu za mu yi wa'azi, to bako idan ya zo ba. Mu ba ma zuwa Katsina mu yi wa'azi, ba ma zuwa Sokoto mata arziki, a ce kuma sai an yi wani kwamati. To duk kwamitin da aka shirya sai a gani ɗan garin. Ehe, balle ai mun godin badala, ai mu ne badala. Uban da ya haifi ubana, kakan ubansa wan ubana, kanin ubansa, baban ubansa wanda ya haifi kanin kakan ubana to wansa, kaninsa kakan ubansa ma wanda ya haifi ubana to kaninsa wan kakansa, baban ubansa wanda ya haifi kanin ubansa to wansa, kakansa ma jikan kanin uban kakana ma wanda ya haifi ubansa to babansa wansa ma Bakano. Eh, balle ai mu ne badala. Na baje ta yin gida a kai. Yanzu mazu badala Allah ce. Wallahi talla akan wa'azin nan ba irin wahalar da ban sha ba Alhaji. An daka har Abuja aka yi na akan polio. A labaran tara ma aka nuna ni. Iya allurar nan ta polio. Allah gafarta mala. Wallahi tallahi saboda ita har Abuja aka yi na, ka san mu ba ma to kwanan tuwon ma a gidanka yake? In ka ce neman kuɗi muke gobe ka riga mu go. Wallahi Alhaji na rantse da girman Allah. A yanzu ban ce da ba. Wallahi tallahi billahi lazi in dan sadakar da ake samu a gun wa'azi ne in na busa lasifika, Allah kada ya kai ni gida lafiya yau. Wallahi wannan sadaka in dan ta ita ake busa a samu kuɗi, wallahi ba za ku. Na rantse da girman Allah kuma na zama yanzu ni ne gatan masu wa'azi. Duk wani kwamiti da aka shirya na 'yan tsurku za a haɗa a danne masu wa. Yanzu kwanan nan wasu malamai suka ci rawani har gaban sarki, wani hada kuka ya masu wa'azin nan a gwada su, na ce a gwadawa, na ce dai tun mu gwada ku. A gwada na kamar memori. Shekara ta 36 ina wa'azi, Ina yaro nake wa'azin nan 36, na haura shekara 50 a duniya, duk samarin nan ba sa ana. Sannan wani shege ya zo da rawani, ai a gwada wa, a gwada su, sai dai a gwada wa za a gwada. Na gode malam, duk ba da babban malamai ba ne su ce mu guji duniya su hau jin, su ce mu riƙe zikiri su gudu Amerika. Kaga tanka neman gida an haɗa sai ta laya wajen guda 100, in na alarama ne sannan ya ce ka guji duniya, ka yi ka haɗa sai ta layi. Ka ji daɗi ka hana in ji daɗi, kai, a kai, kai, gwana saboda daraja annabi. To ni inda na yi wa Allah godiya da yake ba a masa za a je lahira, amma wa'adi ba zai hana ba. Wallahi, wallahi sharrin da suka yi min akan polio. In banda Allah ya ɗaga daraja ta, da ɓadda ni za su. Ai duk wanda aka kai wannan kotun ba a so a gan shi da rai ba. Kuma ni ba wai tambaya ne ba, Allah gafarta mala. Maganin ciwon kai sai an saya, maganin ciwon haƙori sai an saya, maganin ciwon wuya sai an saya. Idan mace tana naƙuda, Allah ya tsinewa wanda ya ce kyauta ake bani magani a asibiti. Allah, duk wanda ya ce kyauta ake raba magani a asibiti, Allah ya haɗa shi da hatsarin tifa. A gidan uwarka ake ba da magani kyauta? Sai ya ita kuma wannan allura sai aka ce kyauta ne, kyautan ma kuma har gida. Sai ne tambaya na ce to ita allura daga ina take? Sannan me alfanan ta gamu? Mu amfanin me take mana? Ai duk abin da yake da amfani shi za ka yi ko? Na ce to me alfanan ta gare mu? Wannan fa kawai na faɗa aka nuna labaran tara. Kuma da za a faɗa labaran ma wani ɗan taki aka sa. Wallahi ma da aka yi na har hagu. Ya ma da ke Allah almusawwiru, almusawwiru. Lauya, lauya. Lauya 11 ne ya tsaya man sadaka. Hadda wannan lauya daga nan Kano, ala gafata ba. Ya tsaya a gaban alƙalan mata sai Zainab. Wannan lauya ya kalli ta yi turi, kai ban taɓa jin turanci irin wannan ba. Wasu wasu wasu. Kai, sai na jin wannan ba na nan ba. Eh, ya zazzagi. Wallahi malam da muka yi ido huɗu da alƙalan sai ta ce to kamar yadda lauyan nan ya faɗa. Wannan mutum da ake kara akan foliyan nan. Hakika an gamsu da maganar lauya, ko ta fuskanci lallai yana da ƙarancin lafiya. A dinga zuwa shari'a nan a mota ana mai da shi, a koda yaushe zai iya mutuwa. Saboda haka an ɗaga shari'a shekara 30. To ya za ka yi da mu? Ba a son gaskiya. In ka zo ka faɗi gaskiya sai a ce kana zagin manya. Ai masu wa'azin nan na gefen hanya sun rena manya, manya kuma sun rena Allah. Yanzu ka kalle maka ma an ji gabi. Azumi guda, amma duk a masifa. Saboda me? Saboda talaka ya shiga masifa, ba a taɓa ganin bala'i irin na bana ba. Magidanci wanda yake da iyali ya rasa abin da zai ci ya faɗi. Malam, ku dinga taimako. Duk wanda Allah ya horewa, wallahi ya dinga taimakon ɗan uwansa da ku ne. Kake kallon sa kake kimta mai ido. Wallahi malam, mu abin da ya cuci Kano sai ya ga mutum da miliyan 1 ana ta kuka da shi. Wallahi malam, sai ya ga mutum da 'yan miliyan 2 da ɗan kango, sai ga ana ta ƙanƙara da shi. Eh? To ya ka gaya musu, Allah gafarta malam. Sai ka gaya musu, mutum da za a gani ga kuɗin miliyoyi zai gaishe da ɗan kunu. Kano ce ba. Wallahi malam, mun a nan rawan ɗin yan kaba wani mutum ya zo da ɗan buhu. Ya ce a taimaka min an cau 400 zan baya a gwab. Na ce Alhaji ka dinga godewa Allah. Allah ya hore, alaga. Wallahi malam, tirela ma yana da takai uku. Kuma in ya je an sau ɗin wallahi malam, shanu ma sai ya sai he lodo tirela ɗaya. To ku dinga taimako. Allah gafarta malam, talaka ya taimaki talaka ɗan uwansa. Amma wallahi, tallahi, idan ba a koma ga Allah ba, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, zikiri, salatan Annabi, ailala, to in kai haka za ka tsira. Amma in ka sake ka je ka tafi wuta, kai ka kai kanka. To me ya kai ka wuta? In ba ka da kuɗi, shawara ba za a yi da kai ba. Duk girman ka a gida kai ne ƙarami, ƙanin ka ma sai ya aike ka, ko ai bakin yarka baka sani ba.
In ka zo kana ta faɗa, a ce ku zuba mai tuwo.